Kafin mu tafi, akwai wani alkawari da muka yi na niyya da muka yi magana. Ayoyi na ƙarshen Suratul Isra'i, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, aya ta 109 da 110 a ruwayar Warsh, ko 10 da 11 a Hafs. Idan mutum ya kasance yana so ya zama mai karsashi da nishaɗi a yin sallah, da kuma karsashi da nishaɗi game da karatun Alƙur'ani ko neman ilimi ko ayyuka na alkhairi kowanne iri ne, ya zama yana sha'awarsu, baya jin wahalar yinsu, ya zama yana ƙauna, yana son yinsu. Idan an ce ayyukan alkhairi, irin su sada zumunci, irin su azumi, irin su nafilfili, irin su addu'o'i, irin su zikiri, irin azakaru na safe da yamma da sauran irinsu. To idan yana buƙatar haka, to sai ya kasance da daren Alhamis ya tashi cikin dare, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya rubuta waɗannan ayoyi a wani abu wanda ya kasance da ƙarau aka yi shi, zujaj. Rubutun zai yi da za'afaran da kuma ma'ul wardi. Idan ya yi wannan abin da ya yi rubutu, wato dama kaman wani ƙoƙo ne ko wani tangaran ne, to sai ya cika shi da ruwa. Idan ya cika shi da ruwa kuma sai ya karanta wato ita wannan aya ko ayoyi ƙafa bakwai, sannan sai ya ajiye shi, ba zai sha sannan ba sai da safe bayan ya yi sallar asuba, sai ya karanta alam na sharaha laka sadrak zuwa ƙarshe. Sannan kuma sai ya koma ga Allah, ya ɗaga hannunsa, ya yi ƙanƙan da kai, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya gusar masa da kasala, ya gusar masa da ƙiwa, ya gusar masa da rashin ƙaunar ayyuka na alkhairi, ayyuka na ibada. Sannan kuma ya sha wannan ruwa. To insha Allah idan yayi wannan, Allah duk zai gusar masa da abubuwan da yake ji na ƙiwa ko na ganda ko na lala, bi idinillahi ta'ala. Wannan shine abin da muka yi alkawari mun sauke, sai a ci.